Da haka ba mu ba wannan tafiyar, ba mu ba mu kuma tare da wanda yake tare da wannan tafiyar. Ba mu ba su, ba su ba mu. Lakum dinukum waliya din. Kuma ba Allah gata ma ana kai musu baka suna gani ba bidiyo, suna gani yadda ake yanka mutane, suna gani yadda mata ke gudu a cikin daji kafafuwansu kukumbura, suna gani yadda ake dannawa gidajen mutane menene wuta, suna konewa gagaruwakin nan. Suna fa gani fa karkarorinmu gaba ɗaya kewayen nan, ba wajen musulmin ba, ba wajen kiristan kaɗai ba, ko ina Najeriya ta rikice. Amma ka dawo ka ƙara ce mana Muslim Muslim. Alaramma, bai kamata mu ƙyale su haka nan ba. Me Allah ya ce musu? Akwai wata aya na nan ko ayoyi guda biyu nan gaba, ina ganin da wuya mu kai gare ta. Bari mu jawo ayoyin kusa insha Allah kafin baɗi in Allah ya raya mu. La in lam yantahi al munafiquna wallazina fi qulubihim maradun.
لم ينته المنافقون والذين في قلوبهم مرض والمرجفون في المدينة، والمرجفون في المدينة لنغرينك بهم ثم لا يجاورونك فيها إلا قليلا.
Me matsayin wanda ya ce a yi tafiyar, alarama? Me matsayin wanda ya ƙara karɓan wannan taliyas? Me matsayi mai raba kuɗi don a yi wannan tafiyar? Me matsayin wanda ya kau da kai daga kisan da ake? Ya za a yi musu in mun same su?
أينما ثقفوا أخذوا وقتلوا تقتيلا. سنة الله في الذين خلوا من قبل ولن تجد لسنة الله تبديلا.
La in lam yantahi al munafiquna, wallahi tallahi, sai da Allah ya rantsuwa a nan wurin, wallahi tallahi, in lam yantahi al munafiquna, idan waɗannan munafikan ba su bari ba, idan ba su kame ba, idan ba su daina ba da goyon bayan zalunci ba, wallazina fi qulubihim maradun, da waɗanda suke da wata cuta a cikin zuciyarsu. To ai yanzu idan wannan gwamnatin ba ita bace, abinda yake shigowa hannunmu na wata wata, abinda ake bamu, abinda ake kawo mana, yar masara, yar shinkafa, yan kuɗaɗen da ake bamu, kaza kaza. Wal murjifuna fil madinati, da masu tsegumi a cikin Madina, masu tsegumi a tsakaninmu. To irin wannan, saboda Allah, mutanen nan suna da sojojin, suna da sojojin da suke kashewa, sojojin da suke sawa a kashe su, 'yan sandan da suke sawa a kashe su, DSS suke sawa a kashe su. Allah Tabaraka wa ta'ala ce idan munafukan, idan masu cuta a zuciya, idan masu tsegumi bas, wallahi idan ba su bari ba, lanughriyannaka bihim. Allah ce wallahi tallahi za mu ɗora ka a kansu, za mu shugabantar da su, za mu baka shugabanci a kansu, za mu ɗora. Allah ya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama cewa zai yi nasara a kansu. Mu ma muna tawassuli da wannan aya. Wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, munafikai daga cikin malamai, munafukai daga cikin 'yan siyasa, munafukai daga cikin sarakuna, munafukai daga cikin masu tsegumi, na rantse da Allah, ko ku bari ko kada ku bari, in Allah ya yarda wannan gwamnati ta faɗi. In Allah ya ta faɗi, in Allah ya yarda ta faɗi.